ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتشكين سورة المدثر. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 10. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da ranar tashin alkiyama. Fa'iza nufika fin naƙur, fadhalika yawma idhin yawmun asir alal kafiri na gairu yasir. Ran da za a yi busa a cikin ƙaho, Allah ya ce wannan rana rana ce mai tsananin gaske, ba ta da sauƙi ko sassauci a kan kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah. Mun yi bayani a taƙaice game da abin da ya shafi ranar alkiyama da kuma waɗansu abubuwa da za su faru a wannan ranar. Abin da yake kan dukkan wanda ya yi imani da wannan ranar shine ƙoƙarin samar makansa kariya daga abin da zai zan mishi baƙin ciki da nadama na haɗuwa da wannan ranar. A ƙur'ani Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoro, ku kiyaye, ku yi tanadi na ranan da za a mai da ku zuwa ga Allah, shine ranan alkiyama. To yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 11. Allah ya mana jagora ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد.
Allahu akbar.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Allah madaukakin sarki ya ce zarni wa man khalaqatu wahida. Allah ya ce ka bar ni da wadda na halicce shi tsura shi kaɗansa bai zo duniya da komai ba. Karatu ya koma kan Walid bin Mughira. Duk lokacin da ka ji Allah ya ce ku bar ni da wani, to ta ɓaci mishi. Fadharni wa man yukazzibu bi hadha alhadis sanastadrijuhum.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم
Ka bar ni da duk wanda ya karyata wannan Alƙur'ani. Walid bin Mughira yana daga cikin manyan mutane, shugabanni, jagorori a cikin Qurayshawa. Yana daga cikin waɗanda suka yi faɗa da musulunci iya ƙarfinsu. Ya yaƙi Alƙur'ani, ya kashe dukiyarsa wajen faɗa da Alƙur'ani, ya kashe dukiyarsa wajen faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kashe dukiyarsa wajen ganin an murƙushe musulunci babu labarinsa. Daga ƙarshe Walid bin Mughira shi ya yi nazari, ya yi tunani kamar yadda za mu karanta, ya ce Alƙur'ani ƙarya ne, sihiri ne. Allah ya ce to ka iso wajen. Walid bin Mughira bayan ya saurari Alƙur'ani, mun yi bayani a farkon tafsirin sura, lokacin da ya je ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi ya karanta mishi Alƙur'ani, ya ji Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ratsa sassan jikinsa. Ai kun ga balarabe ne gangariya. Alƙur'ani ko wanda bai jin fassaran Alƙur'ani, in an karanta Alƙur'ani yakan ɗauki hankalin mutum, balle wanda yake jin abin da ake faɗa. Bayan ya dawo suka yi tsammanin ma ya musulunta, saboda yadda suka ga jikinsa ya mutu. Abu Jahalin ya je ya samu Alwalid bin Mughira, ya ce mishi mutanenka suna tuhumar alaƙarka da Saidina Abubakar. Anya ba musulunci kake take-taken shiga ba? Ya ce musu a'a. Me za ka ce game da Alƙur'ani? Ka gaya mana muji. Wallahi kalmomin da Alwalid bin Mughira ya yi amfani da su, ko mumini ya yi amfani da su, ya gama jinjina ma Alƙur'ani. Ya ce musu inna lahu la halawa. Ya ce Alƙur'ani yana da wani irin zaƙi. Ya ce musu wallahi kun san dai ni duk wani waƙa da salo na mawaƙa ba wadda ban sani ba. Ya ce ba waƙa ba ne, ba zube ba ne ba, ba bokanci ba ne ba. Ya ce wani abu ne da yake da zaƙi. Wa innahu la yuhattimu matata. Duk abin da kake yi in Ƙur'ani ya shigo yakan murƙushe abin da yake ƙasansa. Yayi kalmomi masu kyau game da Ƙur'ani. Abu Jahalin ya ce ka fito ka gaya mana maganar gaskiya, fito ka yi magana. Waɗannan ababa suna daga cikin abin da ake zargin ka. In har baka musulunta ba, to ka faɗi maganganu miyagu game da Alƙur'ani a yaɗa wa mutane, domin kai in maganar daga bakinka ta fito Larabawa da su karɓa. Ya loba shi ko bai loba shi? Ya loba shi. Shi yasa duk yadda za ka yi rayuwa, duk yadda za ka yi rayuwa, ko kai ba mutumin kirki ba ne, kar ka je ka shiga kuma cikin marasa kirki ka zauna. Za ku yi mutuwar kasko. Ko ba ka da kirki, ka nemi mutanen kirki waɗanda zama da su zai hana ka sakewa akan rashin kirkinka. Zama da su da ayyukansu zai zama maka wa'azi wajen gyara kanka. Abokai, abokan zama suna da tasiri wajen kyautatuwarka ko lalacewarka. Ba ku ji Hausawa suka ce zama da maɗaukin kanwa ba? Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, Ya buga misali na wadda yake zama da mutanen kirki, jalisu salih wa jalisu su, wadda ya zama abokansa na ƙwarai ne, nagartattu ne. Annabi ya ce kamar alaƙa ne da mai sai da turare, ko dai ka cire kuɗinka ka saya ka saka ka ji ƙanshi, jama'a su ji ƙanshi. Annabi ya ce ko in ya zo ko da baka da kuɗi zai ɗanɗana maka ya goga maka. Annabi ya ce ko bai goga maka ba, in kana tare da shi za ka dinga jin ƙanshi. Haka zama da mutanen kirki yake. Annabi ya ce zama da mutanen banza kamar zama da mai zuga-zugi ne, yana hura wuta, tartsatsin gawayi da itace yana tashi kana tare da shi. Annabi ya ce ko dai wannan tartsatsi ya tashi ya huhuda maka riganka. Annabi ya ce ko bai huda maka rigar ba, ba za ka bar wannan wajen ba face da warin hayaki. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Mun sha buga misalsalu akan haka. Ka duba Fir'auna, ka duba shegantaka irin na Fir'auna, ka duba yadda Fir'auna ya kai ƙololuwa wajen fajirci da kafirci da rashin imani. Amma jama'a, kun ga al'amarin Fir'auna, wannan su Hamana da suka manne shi, waɗannan miyagu da suka mannu da Fir'auna suna daga cikin wadda suka loba Fir'auna.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
A farkon al'amari Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana da'awarsa, yana kiran mutane zuwa ga Allah. Fir'auna bai shiga cikin hidimarsa ba. Kwatsam sai waɗannan makusantan Fir'auna sai suka zo suka samu Fir'auna. Wa qala al-mala'u min qaumi Fir'auna, waɗannan manyan mutane na jikin Fir'auna sai suka zo suka ce wa Fir'auna, yalla oi, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak? Suka ce yalla oi, yanzu haka zaka zura ido wa Musa da mutanensa su ci karansu ba babbaka a Misira, abin bautarka ba ruwansu da shi, kai ma ba ruwansu da kai, sun yi watsi da kai da gwamnatinka, sun yi watsi da kai da abin bautarka. Kala sai ya ce musu sanuqattilu abna'ahum, to da mu karkashe 'ya'yansu, wa nastahayi nisa'ahum. Ya zugu ko bai zugu ba? Ya zugu. Daga wannan maganan Fir'auna ya hau kashe 'ya'yan Banu Isra'il, kisa na biyu kenan. Haka suka same shi, a tazaru Musa wa qaumahu, suka ce yalla yanzu zaka bar Musa da mutanensa li yufsidu fil ardi, su yi barnansu a cikin Misira yadda suke so, wa yadharaka wa alihataka, ya rabu da kai, ya rabu da abin bautanka, haka da ka zo da ido. Kala sai ya ce musu sanukattilu abna'ahum, za mu karkashe 'ya'yansu. Shikenan sai aka hau kisa. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo fadarsa, ya isar da saƙon Allah, ya bayyanar da mu'ujizozi da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. Fir'auna yana kallo. Lokacin da ya ga macijiya ta zama sanda, hannu ya yi haske, ya ga ayoyi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da su. Qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
yuridu an yukhrijakum min ardikum bisihrihi famadha ta'murun?
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Qalu arjih wa akhahu
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
ya'tuka bi kulli saharin alim.
يأتوك بكل سحار عليم.
Lokacin da Fir'auna ya ga ayoyin Allah a wajen Annabi Musa, kala sai ya ce lil mala'i hawlahu, ga waɗannan manyan mutanen da suke kewaye da shi din, inna hadha lasahirun alim.
Ya ce musu kun ga Musan nan masihirci ne ƙwararre, yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihirihi, yana so ya fidda ku ne daga cikin ƙasarku, yana so ya fidda ku ne daga cikin Misira da sihirinsa da tsafe-tsafensa. Sai Fir'auna ya ce musu fama za ta amurun, me shawararku? Jama'a kun ji? Ƙalu sai suka ce mishi arje wa akahu, ka jinkirtar da shi, ma'ana a tsayi da shi kar ya tafi a fada, wa akahu da shi da ɗan uwansa annabi Harun, wa ba'ath fil madaini hashirin, ka tura 'yan gayyata su shiga birni biranen Misira duka, ya atuka bi kulli saharin alim, kai ma a zo maka da masihirta gogaggu. Jama'a ina kun ji su suka bai shawara. Su suka bai shawara. Duk taɓargazan fir'aunan nan, waɗannan mutane sun ba da gudumawa sosai wajen mishi ingiza mai kan turuwa. Karka yadda ko majalisi ne ka dinga zama a majalisan mutanen banza. Sannu sannu za ka zama mutumin banza. Sannu sannu za ka zama mutumin banza. Shikenan sai ya ɗauki 'yan aiki sai ya tura duk inda wani matsafi gogagge yake a zo mishi da shi. Sai aka je aka yi ta zuwa da bokaye. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza arada Allahu bil amiri khairan, idan Allah na nufin shugaba da alkhairi, gwamnati za ta yi kyau, gwamnatinsa za ta tsaya a kan kafanta, gwamnati za a gama lafiya. Ja'ala lahu wazira sidkin, annabi ya ce Allah sai ya sa mishi waziri, advisor, makusanta, mashawarta masu gaskiya da amana. In nasiya zakarahu, idan ya manta wani abu game da al'ummar da yake mulka, wannan advisor ko mashawartan sai su tunasar da shi, su ce mishi yalla koi, gafa abu kaza da abu kaza da abu kaza da ya dace. Wa in zakara a'anahu, in kuma ya tuna da kansa, wannan wazirin sai ya taimake shi wajen yin wannan aikin alkhairi. Wa idza arada Allah bihi ghayra zalika, amma idan Allah na nufin sunkuyan haka da shugaba, gwamnati ba za ta kai labari ba, gwamnati ba za a dace ba, ja'ala lahu wazira su'in, sai a sa mishi advisor, mashawarci, makusanci, makusanta ma marasa tsoron Allah, miyagu. In nasiya lam yudhakkirhu, idan ya manta abin da ya shafi jagoranci, wannan mashawarci, wannan advisor ba zai tuna mishi ba. Wa in zakara lam yu'inhu, in kuma ya tuna, to shi wannan wazirin ba zai taimake shi wajen aiwatar da abin da ya dace ba. Jama'a muna fahimta? A kowane yanayi, a kowane yanayi, a kowane yanayi, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari abokan tafiyarka su zan mutanen kirki. Abokanka su zan mutanen kirki. Walid bin Mughira, kun ji dai ga abin da ya farfada akan Alkur'ani, amma da Abu Jahalin ya tirke shi sai da ya sa ya zagi Alkur'ani. Za mu zo mu karanta ku ci. Shi fa wannan Abu Jahalin din, ka san babban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi yayi ruwa yayi tsaki ya hana shi musulunta. Ran da Abu Talib zai rasu, jiki yayi nauyi, annabi ya shigo ya same shi, ya ce mishi ya am, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah. Ya ce baffa, ka ce la ilaha illallah, in riƙe wannan kalmar in tsaya a jikinta ranar alkiyama na ce ka furta kalmar shahada. Sai Abu Jahalin ya ce mishi a targabu an millati Abdul Muttalib, watan kana nufin Abdul Muttalib batacce ne kenan. Ya ce ma Abu Talib, yanzu za ka kyamaci addinin Abdul Muttalib? Annabi na yi suna yi, annabi na yi suna yi, annabi na yi suna yi. Ƙarshe Abu Talib ya ce ala millati Abdul Muttalib. Kun ga sharrin zama da mutumin banza ko? Sharrin zama da mutumin banza.
Sharrin zama da mutumin banza. Kuma yana daga cikin abin da man sagir yake hana mutanenmu hatta tuba daga miyagun ayyuka. Saboda abokan yin kan mutanen banza ne, sai mutum ya tuba ya koma, ya tuba ya koma, ya tuba ya koma. Dalili saboda baka rabu da wannan aikin ba, baka rabu da masu aikin ba. Ya za a yi ka tuba? Waɗancan abokanka da kuke ɓarnan har yanzu su ne abokanka? Har yanzu baka yanke alaƙa da wajen da kake ɓarnan ba. Wannan ya ce shi masturbation yake yi, yayi yayi, ya bari ya koma, ya bari ya koma. To yaya za ka yi bari ka kuma daina har yanzu baka bar chatting da wannan yar iskan ba? Ya za a yi ka daina? Ba za ka daina ba. Ba za ka daina ba. Once ka gano wata wacce yar iska ce, ka yi blocking ɗinta kawai. Wannan shine alaman za ka tuba. Amma in dai za ku ci gaba da chatting, ba za ka tuba ba. Once kika gano wane ɗan iska ne, mutumin banza ne, ki yi blocking ɗin ɗan iska kawai. Amma in ba ki yi blocking ɗinsa ba, sai ya kai ki inda ba kya tsammani. Ko namiji ne ka fahimci ba mutumin kirki ba ne, ka yi blocking ɗinsa kawai. Wannan ita ce gaskiyar kana so ka tuba. Idan wani laifi kake yi, majalisi kaza da kuke tare da abokai da sauransu, ka daina zuwa, ka daina zuwa. Wannan shine ka ɗauko hanyar tuba. Amma in dai za ka ci gaba da kallon bluffing, za ka ci gaba da wannan mummunan chatting, ƙazantaccen chatting ɗin, to ya da aika tuba? Mutum sai ya ce ya tuba ya koma, ya tuba ya koma, saboda bai ƙaurace ma abun da yake yin ba, kuma bai ƙaurace ma waɗanda yake yi da su ba. Akwai hadisin al-Imam al-Bukhari, in ba ku manta ba, wani mutum ne da ya kashe mutane 99. Wannan kisan kai da yake yi shi ma ya dame shi, ya ɗaga mishi hankali. Sai ya tuba, sai ya koma, sai ya tuba, sai ya koma. Sai da ya kashe mutane 99, sai ya tambayi ina zai samu wani mutumin kirki da zai fatawa a gunshi. Aka nuna mishi wani bawan Allah mai ibada, ya je ya tambaye shi, akwai tuba a kaina? Ya ce mishi mutum 99, ya ce e. Ya ce gaskiya tuba zai yi wahala. Sai ya kashe shi. Ba ya cika 100 ba? Abun ya sake damunsa, ya sake tambaya shin zai samu wani malamin da zai mai fatawa? Aka nuna mishi wani malami, sai ya je ya samu malamin. Dama wancan mai bauta ya samu. Ya ce mishi, ala gafarta malam, ga laifin da na aikata, mutum 100 na kashe cicif, akwai tuba? Ya ce to akwai wadda ya isa ya shiga tsakanin Allah da bawa ne? Ya ce mishi akwai tuba. Ya ce amma fa matsalarka na samun tuba ko da ce da tuba, ya ce mishi fa sai ka bar garinka, sai ka bar inda ake wannan barnan. Ya ce mishi in talik ila ardi kaza wa kaza fa inna biha unasan ya'buduna Allah fa'budillaha ma'ahum wala tarji ila ardika fa innaha ardu su. Ya ce mishi akwai gari kaza kaza waje kaza, ka wuce ka tafi, mutanen garin salihai ne, sun tsaya akan bauta ma Allah sau da kafa, ka je ka koma garin ka bauta ma Allah tare da su. Sai ya ce mishi wala tarji ila ardika, karka yadda ka dawo garinka, fa innaha ardu su, gari ne na sabon Allah. Jama'a mun fahimta? Yana tafiya garin bai ma isa ba, da yake da gaske yake a hanya mutuwa ta ɗauke shi, Allah kuma ya yafe shi. Ya ce mishi ka bar nan inda ake barnan, ka bar inda ake barnan. Kana so ka gyara, dole sai ka ƙaurace ma waɗannan gurɓatattun mutane, sai kin ƙaurace ma waɗannan gurɓatattun ƙawaye, sai ka ƙaurace ma waɗannan gurɓatattun 'yan matan, sai kin ƙaurace ma waɗannan gurɓatattun samarin, sai ka ƙaurace wa munanan kalle-kalle. Amma in dai kana tare da su, in dai kana tare da su, In dai kina tare da waɗannan gurɓatattun samari ko ƙawaye, to muna neman tsarin Allah, kar ki zo ki mummunan ƙarshe, kar ka zo ka yi mummunan ƙarshe. Duk rayuwar duniya man sagir, duk duniya ba abin tsoro kamar mummunan ƙarshe. Duk duniya babu abin tsoro ga mumini kamar a ina zai ƙare, a ina zai ƙare. Kama kanka fatar kyakkyawan ƙarshe. Ka tsayu, baka san yaushe za a cin maka ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa innamal a'malu bil khawatim. Annabi ya ce ayyukan bayi abin da ake lura da shi ƙarshen a me ka ciki ce. Man sagir, ba maganan bara mun yi karatu, bana mun yi karatu, an je an yi wa'azi a kaza an yi ba, a ina da ka ƙare, a nan maganar take. A nan maganar take. Wanda yake kwana yake tashi da wannan, ya yi sake ma wannan rayuwan, ya yi downloading bluefin a wayansa ya ajiye, baka san za a tashi da kai ko ba da a tashi da kai ba. Baka san za a tashi da kai ko ba za a tashi da kai ba. Shi kuma shaidan iya abin da yake buƙata kenan, yayi ta wannan lallabin kan, yayi ta wannan ingiza kan, har sai ya ga ka iso point, wallahi sai ya tafi ya barka. Iya abin da yake buƙata kenan, ka yi wannan tuban muzurun, ka tuba ya dawo ya mai da kai ruwa, ka tuba ya dawo ya mai da kai ruwa. Daga inda ya ga alamun mutuwa sun bayyana a kanka, to sai ya maka bankwana. Kamar sali shaitani idh qala lil insani kfur.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Allah ya ce kamar sali shaitan, kamar shaidan ne, kamar misalin shaidan ne, idh qala lil insani kfur, lokacin da zai ce ma dan adam kafirce, yi kaza, shiga kungiyan tsafi zaka samu kuɗi, shiga kungiyan tsafi zaka ci jarrabawa, shiga harkar riba da ka samu kuɗi, ka bi matar wani ko ‘yar wani. Lokacin da ya ingiza mutum, falamma kafara, kana kafircewa, kada sai ce inni bari'un minka, na barranta ba ni ba kai, inni akafullaha rabbal alamin, ina tsoron Allah ubangijin talikai. Ai su Abu Jahalin din ai sun haɗu da shi a yaƙin Badar, ya saƙa musu, ya shirya musu, ya ingiza su. Abu Sufyan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo zai yi attacking ɗinsa, ya fa yi escape, ya kuma gaya musu cewa ya yi escape su koma, suka ce sai sun zo kawai a buga ta ƙare, ashe ba da su koma ba. Ba yadda ba a yi da Abu Jahil da su Utba, duk waɗannan jigajigan arnan Makan suka ce sai sun zo saboda su ma Muhammadu takun ƙarshe. To wannan cewa sai sun zo an buga ɗin shaiɗan ne.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
Jayyid.
فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Kaji. Wa izayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, lokacin da shaiɗan ya ƙayatar musu da aikinsu, wa qala sai ya ce musu la galiba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Yace duk duniya in mutane da su haɗu ba da su yi galaba akan ku ba, kuma ni ina tare da ku.
Suka ci aka ce ya fito musu ne a siffan wani wadda suka gamsu ya zama musu garkuwa. Jama'a mun fahimta? Kamar kai ne zaka je neman rigima, sai a turo ma kamar sojoji guda biyar su ce maka mu tafi. Ai za ka tafi ko? Su ce maka mu je, kuma kana kallon su da bindigoginsu. Waye ba za ka je ka zungure shi ba? Ai babu. La galiba lakum al-yawma minan nas, duk mutane ba za su iya galaba akan ku ba. Wa inni jarul lakum, ni garkuwa ne gare ku, zan zama muku katanga. Kawai suka tafi. Falamma tara atil fi'atani nakasa ala aqibaihi, lokacin da waɗancan suka hango waɗannan, waɗannan suka hango waɗancan, ba an isa filin daga ba, nakasa ala aqibaihi, sai ya sa ribas ya fara fita a fili. Wakali ya ce musu inni ara ma la tarawun, ni fa ina ganin abin da ba kwa gani, ina ganin mala'iku suna sauka. Ba ya kawo su inda ya san ba za su iya ba? Ai tun da ya ga mala'iku sun sauka ya san ƙaryar waɗannan ta ƙare. Inni ara ma la tarawun, inni akafullah, inni bari'un minkum, na barranta daga ku, ba ni ba ku, inni akafullah, ina tsoron Allah rabbal alamin. A gun duk aka zubar da gawansu. Dama annabi sai da ya nuna masabbansa in ya taka sai ya ce a nan wani zai faɗi, in ya wuce gaba ya ce a nan gawan wani za ta faɗi. A gun kowa ya faɗi. Bayan kwana uku annabi ya ce a kwashe su a zuba su a wannan rijiyar. Duk arnan da aka ɗauko za a jefa a rijiyar, sai annabi ya ce ku tsaya, sai ya ce wane baka yi nadamar yaƙar musulunci ba? Shin ka samu abin da Ubangiji ya alkawarta maka? Ni dai abin da ya alkawarta mun na gani a ƙasa, kai ka gana ka? Duk wanda aka ɗauko annabi sai ya ce mishi ka ga sakamakon faɗa da musulunci? Sayyidina Umar ya ce ya Rasulallah, yaya kake magana da gawarwaki? Annabi ya ce bari, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi ma antum bi asma'a lima aqul. Annabi ya ce wallahi ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, yana ji. Yayi nadama ko bai nadama ba? To mummunan ƙarshe ake tsoro. Baka san a inda za ta cin maka ba. Duk wannan zirga-zirga da kake watakil tsakanin Alƙaleri da Bauchi ne, baka sani ba. Watakila tsakanin Bauchi da Gombe ne, watakila tsakanin Bauchi da Kano ne, watakila tsakanin Kano zuwa Kaduna ne, watakila daga Kaduna zuwa Abuja ne, watakila a jirgin sama ne, watakila a cikin gidanka ne. A ina aka ritsa ka, a nan maganar take. A ina aka ritsa ka, a nan maganar take. A ina aka ɗauki ranka, a nan maganar take. Saboda ka abokantaka da mutanen banza bai yi ba, harka da mutanen banza bai yi ba, ƙawance da ƙawayen banza bai yi ba, bai yi ba. To ƙarshe sai da Walid bin Mughira ya faɗi miyagun maganganu akan Alƙur'ani. Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida. Allah ce ka bar ni da wadda na halicce shi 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 kaɗansa, ba riga ba wando ba mataimaki ba dukiya ba ‘ya'ya. Waje altu lahu malan mamduda. Allah ya ce na sanya mishi dukiya shimfiɗaɗɗa, ba da ita ya zo ba. Wannan maganar wurare da yawa Allah na maimaita wa bayi, ina ma da za mu ɗauki wa'azi. Sai Allah ya ce empty ka zo, empty ka zo, empty da ka koma. Walaƙar ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم
Rabbika saffa.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani farda.
السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
To suna nan da yawa a cikin Alkur'ani. Allah sai ya ce kai kadai ka zo, kai kadai da ka koma, baka zo da komai ba. Kai ma ai shaida ne akan haka. Akwai wani mai kuɗin da ya tafi da kuɗinsa? Malam, duk kuɗinka, duk kuɗinka a Bauchi kai kuɗin, kuma a Bauchi zaka bar su. A Najeriya kai kuɗin, a Najeriya zaka bar su. A nan ka samu, a nan zaka bar su. Don Allah mai hankali, wannan ba satar amsa bane gare shi ya hankalta. Duk kuɗin, duk kuɗin, a nan inda ka samu, a nan da ka tafi ka bar su. To don Allah, ka yi gida na isa, mota na isa, me yasa ba za kuma ka gina kabari da lahira ba? Dole za ka tafi ka bashi. Yadda ungozoma ta ɗaga ka ba komai a jikinka, haka kuma za a wanke ka ba komai, a lulluɓe ka da lifafa, a kai ka kabari. In biliyan 100 kake da su, a nan da ka basu, a nan da ka basu. Me yasa jama'a ba za mu yi amfani da damar da Allah ya bamu, yadda muka mori abin da muke da shi a nan, mu morara nan gobe ba? Me yasa? Wallahu akrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah shi ya fitar da ku daga cikin mahaifanku. Allah ya ce la ta'lamuna shay'a, Allah ce ba ku san komai ba. Baka iya bambance tsakanin naira 5 da naira 10, baka iya bambance tsakanin naira 100 da naira 50. La ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, Allah ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku hankali da basira da za ku yi rayuwa, la'allakum tashkurun, don ku gode. Allah ya ce to yadda ka zo ba komai ɗin nan, haka da ka koma ba komai. To yaushe za ka shagaltu bayan damar da Allah ya baka, za ka shagaltu da duniya ka mance lahirarka? Don me za ka shagaltu? Ka yi amfani da dukiyarka don gina lahirarka. Kuma annabi sai da ya nasanta, inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, yana daga cikin abinda zai riski mumini na ayyukansa nagartattu bayan ya mutu. Annabi ya ce ilman allamahu wa nashara, ilimin da ya koyar ya yada, ko ba kai ka koyar ba, ka yada shi a cikin al'umma. Wuraren da karantaswa zai isa cikin al'umma, ka ɗauki nauyin isar da shi. Yadda muke zaune a nan ɗin nan, akwai wani a ƙauyensu tun da yake bai taɓa zuwa ya zauna a inda ake darasi haka ba, amma ta hanyar waɗanda suke isarwa ya fi wadda yake zaune a inda ake karatun wani gane ma abin da ake faɗa. Au mushafan warratha, annabi ya ce ko kuma abun karatun alƙur'ani, ka gadar da alƙur'ani, ka sayi alƙur'anai a ba wa makaranta alƙur'ani, a ba wa mahaddata alƙur'ani, a sa a masallaci suna ana karantawa. Annabi ya ce za ka ji daɗin haɗuwa da alƙur'ani ranar gobe. Au masjidan bana, ko ka gina masallaci ɗakin Allah. Duk arzikin da Allah ya ma jihar Bauchi, daga makarantunta, gidajenta, ma'aikatunta, kamfanoninta, duk abin da za a nuna a ce abu kaza arziki ne, Abinda annabi ya ce Allah ya fi so a Bauchi masallatai. Ahabbul biladi ilallahi masajiduha. Duk abin da ka san yake duniya, duk abin da ka san yake Najeriya, duk kimar abin, abin da Allah ya fi so a bayan ƙasa ya ga masallaci. Sai ka gina mishi masallaci kuma don Allah, don neman yardarsa. Ka sha kwana. In baka da hali ku haɗu ku biyar ko shida ku gina masallaci. In ba ku da hali ka ba da gudumawa a gina masallaci. Ka ga mu'amalar da mutanenmu suke ma masallaci. Za a je a yanka sabuwar anguwa, sabuwar anguwa da a yanka a ƙanƙanin lokaci duk a sai filayen anguwa sai an gama. Amma wadda aka bari na masallaci za a yi kwamiti sai an shekara 5 ba a gina masallacin ba, kuma kuɗin masallacin bai wuce kuɗin motar wani da abin da yake falonsa ba. Haka ne, kowa ya gina gidansa a anguwan, amma a anguwan ba za su iya haɗuwa su gina masallaci ba, sai an tafi duniya neman taimakon a zo a gina masallacin, kuma kowa ya gina gidansa, kuma gidan kowane mutum ɗaya a cikinsu ya fi kuɗin da aka gina masallacin. Ai da mu haɗu da Allah ɗin, da mu haɗu da Allah, za ka gane bambancin masallaci da gidanka. Za ka gane bambancin masallaci da gidanka. Dole ne sai mun tashi tsaye, mun yi abin da ya dace, dukiyarmu mun sa ta akan abin da ya dace, sai mu ji daɗi. Annabi ya ce au baitan libni sabil bana, ko ya gina gidan saukan baki. Yana daga cikin abubuwa na alkhairi. Bako ne neman ilimi ya zo, a'a tafiya ne, kwana ya kama shi, matuƙar aka tantance cewa nagartacce ne, a bashi masauki ya wuce. Au naharan ajara, ko annabi ya ce ko mutum ya ja ruwa wa mutane, ya gudanar da ruwa. Wannan ruwa da ka gani, wannan ruwa da ka gani, ka ɗauki iya ƙarfinka. Idan layinku ne, yi ƙoƙari a samar da ruwa, bohol ne, rijiya ne, a'a akwai ruwan a can, kai kuma ka sayi 5 a jawo shi, a kawo shi domin amfanin al'ummarka. Annabi ya ce za ka ji daɗin haɗuwa da ruwanka ranar alkiyama. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk waɗannan ɗaya bayan ɗaya annabi ya ƙirga. Awwaladan salihan taraka, ko ɗa na gari da mutum ya bari, ɗaya bayan ɗaya annabi ambata. Duk inda ka sa dukiyarka annabi ya ce za ka mora, da ka mora, da ka mora, da ka mora. Shi yasa sahabbai da Allah ya ba su dukiyar, su talakawansu wadda ba su da shi, sai suke ganin ai waɗannan 'yan uwanmu sun tafi sun samu lahira, sun wuce mu. Zahaba ahlud dusur bil ujur. Suka ce masu dukiyan cikinmu sun tafi da lada sun bar mu. Gidaje nawa ne akan ruwa akan fasa ɗora abinci? Gida nawa ne? Da yawa. Ruwa ne suna da gari amma babu ruwa. Wani lokaci idan lokacin neman ruwan za a tafi har inda 'yan garuwan suke ba ruwan. Kana da hali da za ka tona bohol wa al'ummarka, kana da hali ko rijiyar gaba 100 ne, kana da halin da za ka ce a tona a gyara don mutane su amfana. Kayi zai zo ya wuce kuɗin da ka bar su a garinku, da ka tafi ka bar su, da ka tafi ka bar su. Za ka tafi da su ne? Ba za ka tafi da su ba. Ba za ka tafi da su ba. Duk waɗannan makabartunmu kana gane kabarin mai kuɗi da na talaka? Shi kenan. Shi ma talakan in ya mutu dole talaucin tafi ta harkarsa. Shi kenan. Kai ma kuma in ka mutu dole ka bar kuɗin. Irin lifafan da aka sa shi, irin lifafan da a sa ka. To ka yi ƙoƙari abun hannunka kar ya rufe maka ido. Duniya duk da kake mata wannan tanadin, in ma ka dace Za ka more ta ne ka ji daɗinta na shekara 100, lahira kuma har abada ne, lahira har abada ne. Ashe mai hankali in ka sa 100,000 a nan, can ya kamata ka saka miliyan 1. Nan shekara 100 ne in ma ka more, can kuma har abada ne, can har abada ne, can har abada ne.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Ma inda kum yanfadu, Allah ce duk abin da ke hannunku zai kare, wa ma inda layi ba, Allah ce abin da na tanadar muku bayi karewa, wanzajji ne. Duk matsalar mu ba matsalar jin wa'azi ba ne, matsala ce ta mu ji tsoron Allah mu gyara, matsala ce ta mu ji tsoron Allah mu gyara, matsala ce ta mu ji tsoron Allah mu gyara. Allah ya ce wa ja'altu lahu malan mamduda. Allah ya ce na sanya mishi dukiya shimfiɗaɗɗa. Walid bin Mughira yana daga cikin masu arzikin Ƙuraishawa na a faɗa a nuna. Duk wata harka in ka ɗaga sai a ce maka yana da hannun jari a ciki. Duk wata harka ta arziki in ka ɗaga. To amma sai aka yi rashin sa'a, dukiyar sai ce zai yi faɗa da Allah da manzon Allah da ita, zai ci riba kuma bai ci ba. Waja'altu lahu malan mamduda, Allah ya ce na sanya mishi dukiya shimfiɗaɗɗa wa banina shuhuda. Allah ce kuma na sanya na bashi ƴaƴa, Allah ya ce halartattu, ma'ana yana tare da ƴaƴansa. Duk abin da za a yi suna tare da yara. In taro za a yi yana tare da ƴaƴansa. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Ga dukiya ga ƴaƴa. Da Allah ya zo gaya wa Banu Isra'il ni'imar da ya musu, ya ambata musu wa amdadnakum bi amwalin
أمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Allah ya ce na shimfiɗa muku dukiya ga 'ya'ya. Ba shikenan ba? To Allah ya ce shi ma mun bashi dukiya, kuma mun bashi 'ya'ya, kuma na tare da 'ya'yansa. Da yawa cikin malaman tarihi suka ce shi ne ai baban Khalid ibn Walid. Domin daga cikin 'ya'yansa malaman tarihi suka ce akwai guda uku sun musulunta. Akwai Hisham ya musulunta, akwai Walid ya musulunta, Khalid ibn Walid shi ma ya musulunta. Kaga sukan sun sha kwana ko? Sun sha kwana. Gaskiya ne. Amin. Waja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida. Allah ya ce na shimfiɗa mishi komai na rayuwa, shimfiɗawa ma'ana na yalwata mishi kowace irin ni'ima a wadace. Thumma yatma'u an azidi. Allah ce kuma sai yayi burin wai na ƙara mishi. Allah ce kalla, Allah ce ba zai yiwu ba. Innahu kana li ayatina anida. Allah ce don ya kasance mai tsaurin kai, kangararre game da ayoyinmu. Innahu kana li ayatina anida, kangararre ne, yana da tsaurin kai game da ayoyinmu. Allah sai ya ce sa'urhiquhu
سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19.
Allahu akbar. Allah ya ce kalla innahu kana li ayatina anida, game da ayoyinmu Allah ya ce yana da tsaurin kai da kangarewa. Allah ya ce sa'urhiquhu sa'uda. Allah ce zan kallafa mishi wata azaba mai tsanani. Allah ce zan ɗora mishi wata azaba da ba zai iya da ita ba. Me yasa? Allah ce innahu fakkara wa qaddar, yayi tunani sai ya kaddara abin da zai faɗa game da Alƙur'ani. Ba Abu Jahlin ya ce ya fito da jawabi da za a yada a cikin Larabawa game da Alkur'ani ba, shine sai ya yi shuru ya yi nazari, shine innahu fakkara wa qaddara, sai ya yi kirda don abin da zai faɗa. Faƙutila kaifa qaddar, Allah ya ce Allah an ce shi, Allah ya tsine mishi albarka, kaifa qaddar, ta yadda ya suranto abin da zai faɗa mai muni akan Alkur'ani. Tunanin yadda ya saƙa tunanin ma, Allah ya ce Allah ya tsine mishi albarka a kansa. Thumma qutila kaifa qaddar, sannan aka la'ance shi ta yadda ya yi ƙirda don ya ƙaddara abin da zai faɗa mai muni akan Alkur'ani. Thumma nazara, bayan ya yi tunanin ya suranto mai zai faɗa, thumma nazara, sai ya ɗan tsaya ya yi nazari. Thumma abasa wa basar, sai ya dake, sai ya murtuke. Zai yi jawabi kenan ko? Eh, kasan mutum in zai rashin mutunci sai ya canza fiska. Thumma nazar, thumma abasa wa basar, ya haɗa fiska ya murtuke. Thumma adbara wastakbar, ya juya baya yake Allah, wastakbar yayi girman kai. Faƙala sai ce in hadha illa sihirun yu'thar. Qur'ani ba komai ba ne, sihiri ne da ake karɓo shi daga wajen wasu. Ku je ku ce in ji ni, na tantance, na reraye, na tankaɗe, Alƙur'ani sihiri ne. Shi yasa yanzu ke raba ɗa da ubansa. Shi yasa ɗana musulunta sai ya ki iyayensa, ya ce ba zai koma kan addininsu. Faƙala in hadha illa sihirun yu'thar, ba wani abu ba ne, sihiri ne da ake karɓo shi daga wajen wasu. In hadha illa qaulul bashar, ba wani abu ba ne Alqur'ani, maganan waɗansu ne suka shirya a sihirce aka ba wa Muhammadu yake karanta wa mutane. Allah ce sa'uslihi sakar, Allah ya ce zan shigar da shi wutan sakar. Yayi babbar magana ko? Sa'uslihi sakar, Allah ya ce da sannu zan shigar da shi wutan sakar. Allah ya ce wa ma adaraka ma sakar, me ya sanar da kai? Ma'ana kai ka san wutan sakar kuwa? La tubqi wa la tadhar, ba abin da take ragewa in ta fara ci, wa la tadhar kuma ba ta barin ci ne, ba ta mutuwa da kanta, kuma in ta fara ci ba ta rage komai. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'azab. La tubqi wa la tadhar, ba ta rage komai, wala tadhar kuma ba ta bari. Lawahatun lil bashar, tana babbake fata, ta gasa shi, ta ƙone shi. Alaiha tis'ata ashar, akwai mala'iku 19 da Allah ya ajiye su ne masu gadinta, masu kula da ita. Da wutar da aka ce mala'iku 19 za su yi gadinta, a bar wasa ce? Mala'ika ko guda ɗaya ne ai ya ishi kowa riga da wando. Allah ya tsare mu. Jama'a sai mu kwana nan, sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.